Assalamu alaikum wa rahmatullah. 'Yan cikin wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri. Mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake ta neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa mujarrabi da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, idan ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka. Ko kuma idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. Kai kuma kana son ta, amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba. To in har kana so ta so ka, in har kana so ta ƙaunace ka, in har kana so hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin. Za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son ta kuma ka tabbata tsakaninka har ga Allah son ta kake yi da aure, aurenta za ka yi. Amma kuma ita budurwar taka sai take nuna ma ba ta son ka, take nuna ma ba ta damu da kai ba. Tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ba ta ɗauka, idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta sosai, amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka. To in har kana so ta so ka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, in har kana so ka mallake ta yanda za ta so ka sosai, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Wannan sirri in dai ka tabbata tsakaninka da Allah son ta kake yi da aure, son aure kake mata, aurenta za ka yi, to ka yi amfani da wannan sirri. In dai ka yi shi akan budurwarka, to bi iznillahi ta'ala za ka sha mamaki. Za ka ga yanda za ta so ka, za ka ga yanda za ta riƙa nuna maka soyayya da ƙauna in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne. Sai dai in namiji saurayi ba ka yi shi akan budurwarka ba, amma in dai ka yi wannan sirrin, to fa za ka mallake budurwar taka, za ta so ka sosai in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin idan namiji saurayi kana so za ka yi shi domin ka mallake budurwarka. To shi wannan sirrin ana yin sa ne a masallaci ake yin sa, kuma ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla. Da asuba za a yi, da azahar za a yi, da la'asar za a yi, da magariba za a yi, da isha za a yi. Dukkan bayan sallan farilla ake yin sa tun daga kan asubahi, azahar, la'asar, magariba, isha'i. Da an kira asubahi, da an yi assalatu sai ka tafi masallaci, da an kira azahar sai ka tafi masallaci, da an kira la'asar sai ka tafi masallaci, da an kira magariba sai ka tafi masallaci, da an kira isha sai ka tafi masallaci. Ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla. Yauwa, to idan ka zo masallaci, idan an yi sallah da kai a cikin jam'i da asuba, to bayan an idar da sallah, to sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100.
To sai ka ɗaga hannayenka sama, sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa, to sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wurdin wa shaddadna mulkahu wa atainahu." Da niyyar Allah budurwata wance, sai ka faɗi sunan budurwar taka. Da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya janyo maka hankalinta kanka, Allah ya jawo ra'ayinta ya zuwa gare ka, Allah ya karkato da hankalinta kanka, Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyar da Allah ya lulluɓe zuciyar nan da sonka da ƙaunarka. To sai ka yi wuridin wa shaddadna mulkahu wa atainahu 1111 da asuba, da azahar ma 1111, da la'asar ma 1111, da magariba ma 1111, da isha ma 1111. Ba za ka riƙa yin sa ne kullum haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo kaji mata guda huɗu manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadaka. Wannan sirri in dai ka yi shi akan budurwarka, to budurwar nan taka za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta zai dawo kanka. In sha Allah wannan sirri in dai ka yi shi sai dai maganar aure da yardar Allah. Kuma duk wanda yake neman ƙarin bayani zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067 08067013031. In sha Allah duk wanda ya nemi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai same shi da yardar Allah. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.